Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyaran wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A yau labaran namu za mu ɗunguma ne mu tafi jihar Damagaram, inda aka gabatar ma gwamnan jihar da wasu ɓata gari gungu biyu. Gungu na farko su maza ne da mata wanda suke kiran mutane a waya, suke damfaransu da niyyan ba su wani nau'in kwangila na gine-gine da kuma sauran abubuwa. Ya ce wannan abun ya ba da mamaki, inda za ka ga wasu mata wanda ba ma za ka zata za su iya aikata irin wannan aikin ba. Ya ce a kwamishinan 'yan sanda na jihar ya ce kiran da za su yi ma al'umma shine su sani kwangila a zahiri ake ba da ta, ba a waya ba. Wannan wani nau'i ne da za a cutar da mutane idan mutane suna yadda wai ta waya za a iya ba su kwangila. A cewarsa, sai ka ba da banza kake samun banza. Al'umman da suke yadda da irin wannan su ma ɗin suna bin banza ne. Ya yi kira ga al'umma cewa kowa ya gyara zaman shi a tsakanin mu'amala, ta yadda babu wani son banza da zai kai ka a yaudare ka, a cuce ka, a kuma ha'ince ka. Ya ce dukkanin kwangila ba wata wani aba ce wacce za a iya gudanar da ita a waya ba, ba kuma ƙaramar al'amari ba ce. Ya kira ga al'umma su dinga ansan kwangila ne ta fuskan gani ga ka, kuma na yadda da kai ne, ka yadda da ni, sannan sai a gudanar da kwangila. Kuma ita kwangila tana da dukkanin ƙa'idojinta da dokoki, mutane su kiyaye wannan. Sai kuma gungu na biyu, su wannan gungu su masu safaran miyagun ƙwayoyi ne, inda aka kama su da ƙwayoyi daban-daban. A cewarsa, an kama tabar wiwi da kuma ƙwayoyi kala daban-daban da dai sauran abubuwa na ɓatar da hankali na shaye-shaye da aka kama a hannun waɗannan mutane. A cewarsa, wannan ɓata garin suna hulɗar waɗannan ƙwayoyi ne tsakanin ƙasa da ƙasa, ba wai 'yan cikin ƙasa ba ne a cikin ƙasa ne kawai suke gudanar da irin wannan harkokin ba. A shugaban rundunar 'yan sandan na ƙasa ya yi amfani da wannan dama wurin jinjina ma 'yan sanda da kuma dukkanin wanda suka kama musu wurin gudanar da wannan babban aiki na kama irin wannan ɓata gari. A cewarsa, wannan lamari yana ɗaya daga cikin ababe da suke dawo da ƙasar nasu baya. A cewarsa, shaye-shaye na sanya mutane su haukace, na kuma sanya mutane su fita hayyacinsu ta yadda akan ba su makamai wurin gudanar da ta'addanci. A cewarsa, wannan babban aiki ne da ma'aikatansu suke gudanarwa babu dare babu rana. Ya ci gaba da jinjina musu, ya kuma ce su ci gaba da aikinsu yadda ya kamata ba tare da wani tangarɗa ba.